Kamar yadda ya tabbata daga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, inda yake cewa babu wani mutum musulmi da wata musiba za ta same sa, a lokacin da musiba nan ta same sa ya ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allahumma ajurni fi musibati واخلف لي منها خيرا." A wata ruwaya, wa abdil minha khaira. Face Allah subhanahu wa ta'ala ya musanya masa da mafi alkhairi daga wannan musiban da ta same sa, in ji Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Amma me yasa wasu daga cikinmu idan sun ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un ba su ganin canji daga mafi alkhairin musibar da ta same su? Dalilin da yasa ba su ganin haka shine sun kauce daga innama sabaru inda sadamatul ula. Inda inna lillahi wa inna ilaihi raji'un take yin tasiri gare ka a lokacin da ka faɗe ta, shine mutum ya faɗe ta a lokacin da musiba ta same shi. Ba wai a ce sai bayan duk ka gama kuka, ihu, dubaru, sannan ka ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To a nan in ka faɗa, to kam lalle abu ya riga ya kauce, ya rabu da kai. Ya tabbata akwai wata mata wadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya wuce ta akan gefen kabarinta. To a wani lokaci sai Annabi ya isko tana ta kuka, tana kururuwa akan rasuwar dan jikanta ne ko dan ɗanta. Shine sai Annabi yake ce masa, "Ki haƙuri mana, ki nemi lada." Sai ta ce, "Ilaika anni, ina ruwanka da ni? Ka sa abin da ya dame ni ne ko ya same ni ne bayan jika na ko dan ɗana ya rasu, kana ce man in yi shiru, in yi kaza kaza kaza?" Sai bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya wuce, sai aka ce da ita, "Kin san ko wane ne kuwa?" Sai ta ce ita bata sani ba. Ta ce mata manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. To sai wannan dattijiya ta samu nadama, shine sai ta tashi ta je gidan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ta yi mai sallama, ta gaishe shi, ta ce, "Ya Rasulullah, ai ban san kai ba ne." Shine Annabi yake ce mata, "Ai yanzu nadama ki ba ta da amfani, da kin yi bi abin da nace miki, ki yi haƙuri, ki ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'una akan lokacin da musiba ta same ki, to da lokacin ne za ta yi miki amfani. Innama sabru inda sadamatul ula." Inda inna lillahi wa inna ilaihi raji'un take yin amfani ga mutum lokacin da ya faɗe ta, to lokacin da mutum ya faɗe ta a karon farko. Assalamu alaika ya Rasulallah.